Ganan wani mun ɗau wani guda ɗaya da zai takarar shugaban ƙasa, babu.
Wasu jam'iyyu suna da tsarin karɓa-karɓa tsakanin shiyoyi na ƙasa, wato zoning. Menene tunanin jam'iyyar SDP game da wannan batun na zoning?
Mu ba mu da wani abin da muka tabbatar da shi akan maganar zoning. In ka tuna, mun je har Supreme Court tsakanin Donald Duke da Professor Jerry Gana akan zoning. Jam'iyya ita take tsara al'amurarta ta siyasa wanda zai jawo mutane cikinta. So muna da experience na kafa jam'iyya, da yadda za a gudanar da jam'iyya, da yadda za a ba al'umma su shigo su nemi su yi takara da biyan buƙatar su cikin al'umma. Kuma mun san kurakuran da PDP ta yi, muna ganin kurakuran da APC take yi. Abin da ke gabanmu shine ya za a yi mu kafa jam'iyya wadda duk Najeriya za a ce ba taɓa yin irinta ba. Misali kamar jam'iyyar NPN, wanda za a ce tana da supremacy, tana da ƙarfi na party, wanda za ta kira shugaban ƙasa ta ce mishi ga manifesto na party, ga manufofin yadda party take. So in party bata fito da manifesto yadda za a gyara ƙasar nan ba, shugaban ƙasa da zai zo ba zai iya sanin abubuwan ba. So mu da muka zo mun yi canje-canje da yawa a constitution ɗinmu. Muka tabbatar da cewa na farko, maganan cin hanci, wani ya biyo ta baya zai sayi fom, alal misali fom ɗinmu 10,000 ne, amma kafin ya sayi fom ɗin sai ya kashe wajen 100,000. Kaga wannan zalunci ne, mu ba mu da wannan a nan. Na biyu, mun ga matsifanta ta fada a PDP da APC, sai ka ga ward chairman ya je an ba shi ko 10,000 ko 20, ka ga mutum da kimansa da mutuncinsa an ce an kore shi a jam'iyya daga ward ɗinsa. Mu ba mu da wannan a cikin tsarinmu na SDP.
To muna maganar yadda kuka ji da shigowar da mutane manyan 'yan siyasa suka fara a cikin jam'iyyar ku, ya kuka ji?
Abun alfahari ne a ce ba wai manyan mutane kawai ba, amma wanda suka yi abun tarihi a lokacin da Allah ya ba su ikon mukami ko aiki, ba fatin da ba ta yi alfahari da irinsu ba.
Kawo yanzu kun fara samun wani tayi a hukumance daga wasu manyan 'yan siyasa da za su shigo SDP?
Da yawan gaske, sai dai ba zan faɗi sunayensu ba. Aiko wani shi Malam Nasiru ma, saboda ƙarfinsa ne da girmansa ya don kofe waɗansu. Maganar da nake maka, ina da over 200 resignation letters. Kamar a Niger akwai jam'iyyun da gaba ɗaya sun yi collapse. Muna da state da yawa wanda jam'iyyun sun yi ta collapsing into SDP.
Akwai wani tsari da kuke da na rabon iko da waɗannan manyan 'yan siyasa da ke tururuwa zuwa cikin jam'iyyar ku?
To abin da muka faɗa na farko, mun ga a duniya cewa mu ba za mu yi maja ba. So shi yasa muka ba da shawara, mai son ya zo a shigo a gina jam'iyyar SDP, ya je ya shiga jam'iyyar SDP daga ward ɗinsa, local government ɗinsa ko state ɗinsa. Da ka shiga ka karɓi kati, za ka iya takarar kowane mukami da kake buƙatar takara. Saboda shekara da shekaru SDP man ba daga sama ta faɗo ba. Wahala muka yi shekara da shekaru muka gina ta ta zo yadda take, har suka yi sha'awarta.
Amma a daidai lokacin da kuke samu wasu na shigowa, kuma ana samun wasu 'yan SDP da ke fita sakamakon karɓar wasu sabbin masu shiga da kuke.
Kamar su waye?
Kamar muna da ɗan takarar gwamna na jihar Kano, Gwagwarwa, wanda ya sanar da cewa ya fita daga jam'iyyar SDP saboda shigowar Malam Nasiru El-Rufai a ciki.
To ai tun farko sai ya nuna maka inda ya biya fom ɗinsa na takarar gwamna. Sannan shi Yusuf da kake magana, Yusuf mun daɗe da dakatar da shi daga jam'iyyar SDP. Ba shi kaɗai ba, a lokacin wajen su uku ne ko su huɗu muka dakatar da su.
Amma shi wannan ɗan takarar naku na jihar Kano ya ce ba shi kaɗai ba, har da kamar shugabannin rassan ƙananan hukumomi fiye da 30 a Kano duk sun fita. Wannan babbar asara ce
a ji kunya ma. Na farko na ji kunya da na ga deputy senate president a wajen, na ga 'yan jam'iyyar APC a wajen. Sannan duk waɗanda suka kawo ƙarya ne, ba 'yan jam'iyyar SDP ne. Inda gaske ne su kawo membership cards ɗinsu.
Kawo yanzu wato jam'iyyar SDP na da wani tsari a ƙasa na fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa?
To na farko dai kaga tsarin mu zai fito bayan INEC ta fito da tsare-tsarenta na primaries. So maganan ma tsare-tsare yanzu ba mu fara shi ba. Maganan wani mun ɗau wani guda ɗaya da zai takarar shugaban ƙasa, babu.
Wasu jam'iyyu suna da tsarin karɓa-karɓa tsakanin shiyoyi na ƙasa, wato zoning. Menene tunanin jam'iyyar SDP game da wannan batun na zoning?
Mu ba mu da wani abin da muka Muka tabbatar da shi akan maganar zoning. In ka tuna, mun je har Supreme Court tsakanin Donald Duke da Professor Jerry Gana akan zoning. A 1999 ina cikin wanda na kai PDP kotu akan maganar zoning. Ni ne na farko na kai PDP kotu. Kotu ta ce zoning discrimination ne.
Kuma nuna wariya ne.
Nuna wariya ne. Saboda haka mu in dai ma muna so mu sai kowa da kowa, stakeholder sun yadda, amma ba wai don yana cikin tsarin dokan SDP ba.
Kenan akwai yiwuwar idan ta ɗauro za ku yi kenan.
In ta ɗauro ta kama, muka ga shi ya fi alheri wa ƙasar, shi ya fi alheri wa fatin. Of course understanding ne, and the law says in akwai understanding, consensus, kowa ya yadda, ba wanda zai ce bai yadda ba, ba abin da zai hana shi faruwa.